Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan
Wannan shirin na Labari Na, a kwanakin nan sun saki wani wuri wanda wani mutum wani yake cewa yana cikin damuwa, yana cikin musiba. Sai aka ce an ba shi shawarar ije ya siyo giya isha. Idan ya siyo giya isha, zai manta da dukkanin wata damuwa da take damun. Kaga waɗannan fina-finan, sai malami ya zo na kan mumbari ya wa'azi, ba a yi amfani da abin da ya faɗa ba, sai wannan fim ɗin sai a yi amfani da abin da ya faɗa. Kuma wannan fim ɗin da kake gana, samari fa yake gaya matasa. Addinin Musulunci da samari ya rayu, samari suka gina shi, samari ne suka kai shi wannan matsayin da suka kai shi. Saboda haka abin da yake gaya wa samari shine, duk ran da kuka ji wata matsala, to ku tafi ku nemo giya ku sha. Saboda haka ina kira ga shi shugaban hukumar tace fina-finai, ina kira a gare shi, kuma ina kalubalantar sami'i akan wannan. Sannan waɗannan, in ka kalli ma fim ɗin ma, maganganun ma da su waɗannan mutanen masu sai da maganinnika ake saka su suke yi, baya cikin addinin Musulunci. Sannan ina kira ga hukumar Hisba, lallai maganar zancen yaƙi da baɗala da take yi, to ga wata baɗala da tafi wancan maganar zuwa hotels da wuraren shaƙatawa, ga wata a cikin gidajenmu a cikin garin Kano, garin Musulunci 100%, ya ce wai wani mutum yana da damuwa, wai a ce da shi wai ije isha giya, wai daga nan zai warke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan bai kamata a bar wannan ba, wannan babu shi a cikin Musulunci. Sunana Malam Dauda Lokon Makera. To, na farko dai ina so na miƙa godiya ta musamman ga shi jagoran wannan hukuma ta Hisba, da kuma akan wannan yaƙi da suke cewa suna yaƙi da baɗala. To ba can ma baɗala a tafi wani wuri ba, ga wata a cikin gidajenmu. Saboda haka aiki ya same shi. Lallai ya kamata hukumar Hisba ta shigo cikin wannan domin mu daƙile wannan yunƙurin. A Musulunci, musamman jihar Kano, garin Musulunci 100%, babu wani dalili da zai yiwu a ce yau wani mutum yana cikin musiba, ka kuma danna shi a cikin wani ruwan bayan musibar ruwan da yake ciki kuma. Ai wannan musiba ce ka kuma ɗora shi akan wata musibar. Mutumin da isha giya hankalinsa ya fita, to bayan wata musibar da take ta rayuwa ta same shi, zai kuma iya yin kisan kai, zai iya yin duk abin da baka zato zai yi. Babu tarbiyya kwata-kwata a cikin wannan addinin Musulunci. Abin da ya ce shine, duk lokacin da musiba ta same ku, abin da Allah ya ce a cikin Alkur'ani, wanda baka da wani abu da za ka kankare shi, shine duk lokacin da wata musiba ta same ku, ku ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu daga Allah muka zo, kuma wajen Allah za mu koma. Ka miƙa al'amarin ka zuwa ga Allah, Allah zai baka mafita. Abu na biyu shine Annabi Yunus dan Matta, lokacin da aka yi ƙuri'a aka jefa shi a ruwa, aka jefa shi a ruwa, kifi ya haɗiye shi. Allah cewa i wallahi ba dan wannan tasbihi da yayi ba, da mun bar shi a cikin wannan kifin har zuwa ranar tashin alkiyama. Saboda haka yace la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Wannan shine abin da yayi, Allah ya fidda shi daga cikin kifi, daga cikin kifi, ga duhun ruwa cikin kifi, Allah ya fitar da shi daga cikin wannan musibar da ya same shi. Amma yau a cikin Musulunci ai an daina tuntuni, maguzanci ya tafi, babu maguzanci a halin yanzu. Shekara 1000 da bayyana, 1400 da bayyanar manzon Allah da yin hijirarsa, shekara 1000 a jihar Kano addinin Musulunci ake yi. Wani mutum a jihar Kano ya jagoranci cewa wai musiba ta samu wani mutum, wai isha giya, wai za ta bar shi. Wannan shi ba za a ce maguzanci ba, ba za a ce yahudanci ba, mutlakan wannan kafirci ne mutlakan. Domin Allah ya ji kan malami a halari cewa yayi cewa yi wala ya fa'al, bai halatta ga wani mutum bai aikata ya yi umarnin wani mutum dangane da saban Allah.
Ba ka ganin malam suna ganin kamar shirin fim ne yasa suke abu?
To dan shirin, ai duk abin da ka sani a cikin sa, kowace irin rayuwa ce a cikin ta akwai Musulunci a ciki. Babu wani abu da addinin Musulunci, shine Allah ma ya ce a cikin wani la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Babu wani abu a cikin, babu wani abu boyayye wanda Musulunci bai faɗi ga yadda za a yi shi ba. Duk abin da addinin musulunci wanda ya taka, duk wanda ya taka Musulunci, Musulunci yana dama ya ce da shi dakata. Kuma bai kamata a ce a jihar Kano a ce an yi wannan, jihar Kano ba ta ce a dakata ba. Saboda kan ina kira ga shi shugaban hukumar tace fina-finai, ina kira a gare shi, kuma ina kalubalantar sami'i akan wannan.
Sannan waɗannan in ka kalli ma fim ɗin ma, maganganun ma da su waɗannan mutanen masu sai da maganuka ake saka su suke yi baya cikin addinin Musulunci. Na ji a shi a wata kafar yaɗa labarai yana magana cewa ya tura an je an kamo masu tallan magani da aka cikin. To wa'ancan masu tallan magani ne wanda aka da kira na roadside. To ga masu iko kuma wanda suke ake saka su suna yin barnar da suke yi ma tafi wancan ma na hanyar. Barnar da suke yi tafi wancan. Mun wa'ancan na hanyar sai wanda ma ya zo hanyar zai ji. Waɗannan kuwa waɗanda suke kallo, aƙalla a ce mutum miliyan 2 sun kalli wannan shirin. Ana ƙalubalantar shugaban tace fina-finai me akan wannan. Sannan ina kira ga hukumar Hisba, lallai maganar zancen yaƙi da baɗala da take yi, to ga wata baɗala da tafi wancan maganar zuwa hotels da wuraren shaƙatawa, ga wata a cikin gidajenmu. Idan ba su yi hattara ba, wannan mutumin zai Wannan maganar cewa wani mutum ya fito a garin Kano, su aikin su shine amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar.
Wacce ce wannan ta cikin gidajen?
Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yana cewa da sahabbai, na bar muku wata sunna har izuwa ranar tashin alkiyama, har ranar da za a ɗauki Alƙur'ani. Sahabbai suka tambaye shi suka, ya Rasulullahi, wace ce? Yace amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkari. Shi yasa ita hukumar aka sa mata wannan sunan saboda girmama ta, saboda me? Saboda kasancewa komai za ta iya shiga, komai za ta iya yi. Wani mutum ya wuce a cikin garin Kano, garin Musulunci 100%, ya ce wai wani mutum yana da damuwa, wai a ce da shi wai ije isha giya, wai daga nan zai warke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan bai kamata a bar wannan ba. Wannan babu shi a cikin Musulunci kwata kwata. Abin da ake nuna cewa shine wannan magana giyar da abin da ya shafi giyar da shine akan gaba. To ya kamata hukumar shi tabbatar da cewa a'a, Alƙur'ani da hadisin manzon Allah a jihar Kano da duniya su ne a gaba. Wanda ya kai wannan da wanda yi wannan da wanda ya shirya wannan da waɗanda suka wannan, ya kamata a gaya musu cewa sun yi abu ba daidai ba.
To malam, wanda kira za ka yi ga su mashirya fim ɗin, tunda dukkanin su 'yan jihar Kano ne kuma musulmi 'yan cikin birnin Kano?
Kuma su gyara. Na farko dai su ji tsoron Allah. Wallahi bayan wannan rayuwar a wata akwai wata, kuma duk abin da za su samu sai ya ƙare, kuma duk abin da za su yi a fim wani sun taɓa yin irinsa, amma suna yana yau ba sa nan. Saboda haka su yi abin da zai zama musu kyakkyawan tarihi a gaba. Wannan barin wannan abin a tsakanin al'umma, kuma wannan abin ma ba su goge shi ba ma, wallahi sai sun je gaban Allah. Shi wanda i daraktan sai Allah ya tantance shi, sai an tambaye shi. Shi sa Allah ma'aikin Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Alqur'ani kuma ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ulan. Mutane suna tunanin cewa Allah ba zai ba, wallahi duk wanda yake zamanin cewa Allah ba zai tambaye shi abin da ya faɗa da abin da ya ji da abin da ya gani ba, wallahi ya kayo. Mutumin da duk yake tunanin Allah ba zai masa wannan ba, ya da kansa. Mutumin da duk yake tunanin cewa manzo Allah da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ba za a tambaye ka ba, wallahi wanda duk yake wannan tunanin ya yaudar kansa. Wallahi wanda yake wannan shirin ya koma ya tsaya ya gyara wannan mu'amalar tsakaninsa da Allah. Akwai gyara a cikin wannan shirin, kuma akwai gyara. Ya ji tsoron Allah. Idan ba haka ba, wannan zai ja masa sanadiyya ta wuta, wanda ba fatan aka muke masa ba, domin ba shi da abin da zai gaya wa Allah na gyaran wannan matsalar, cewa ya yi umarni da a sha giya, ya yi umarni, umarni bai duk wanda yake cikin musiba to ya sha giya. Wannan shine umarninsa.
To ai malam, gani suke kamar shiri ne.
To baka san wani abu ba. Kaga waɗannan fina-finan, sai malami ya zo na kan mumbari ya wa'azi, ba a yi amfani da abin da ya faɗa ba, sai wannan fim ɗin sai a yi amfani da abin da ya faɗa. Kuma wannan fim ɗin da kake gana, samari fa yake gaya matasa. Addinin Musulunci da samari ya rayu, samari suka gina shi, samari ne suka kai shi wannan matsayin da suka kai shi. Saboda haka abin da yake gaya wa samari shine duk ran da kuka ji wata matsala, to ku tafi ku nemo giya ku sha. Saboda haka wallahi ya ji tsoron Allah kan wannan kalmar, zai tsaya a gaban Allah, Allah zai tantance shi. Ba shi da kuma ansar da zai gaya Allah kan wannan. Kuma ina kira da hukumar Hizba, lalle ta kira shi ta tambaye shi me ido gare da shi yayi wannan kalmar, ya faɗi wannan kalmar, ya ba da wannan umarnin. Domin wannan umarnin ba umarnin Allah ba ne, ba umarnin manzon Allah ba ne, ba kuma umarnin gwamnan jihar Kano ba ne, ba kuma umarnin shugaban Hizba jihar Kano ba ne. Shi a ina ya ba da wannan umarnin cewa duk wanda yake cikin musiba ya ɗauke kalmar la ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanaka, ya ɗauke kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ɗauke kalmar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ya ɗauke ayi alwala, ayi sallah raka'a biyu, ya ɗauke daga tsayawa a zauna, daga zauna a kwanta, daga kwanta a rigingine, daga rigingine kuma a tashi ayi alwala ayi sallah. Duk ya ɗauke waɗannan, ya zo da cewa idan ana cikin musiba a je A nemo giya a sha, za a manta. Wannan umarninsa ne. Ya kamata a tabbatar da cewa wannan umarnin baya hannunsa tun babu wani annabi bayan manzon Allah, babu wani umarni. Shine yake cewa bishir atihi kullu shari'a tunsahu, da shari'ar manzon Allah aka shafe duk shari'ar wani mahaluki a doron ƙasa.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a koda yaushe. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.